Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Rigiji gabji babbar magana wai an ce da makasau bawa. Wani mai cire aljanu ya ce aljanu sun gargaɗe shi tare da yin taron gaggawa a kansa, kwa biyo mu don jin ko meye dalili. Da alama dai sashin nan mai ban tsoro na 221 ka iya taka rawa akan gandiroban nan da ake zargi da harbe mai sayar da goro da sigari a kusa da gidan kurkukun Goron Dutse a nan Kano. Aikin wani uba ya kwaɓe bayan da ya jifa da jaririnsa ɗan watanni 2 da haihuwa saboda ya dame shi da kuka da daddare. Shi ma dai kwa biyo mu don jin yadda hannun yaron ya dauɗa ƙarin ƙarfi. Mutumin da ya fi kowanne ƙazanta a duniya ya mutu bayan da ya shafe sama da shekaru 50 bai yi wanka ba. Wannan fa shine ɗan dukununu. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Kamar yadda taken shirin na Inda Ranka yake, shiri ne mai ɗauke da labarai masu ban al'ajabi da ban haushi har ma da ban dariya. Sannan kuma wani lokaci shirin kan yi zuzzurfan bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Rigiji gabji babbar magana wai an ce da maka saubawa. Sanannen mai cire aljanun nan Dr. Yakub Mai Gida Kacako ya ce aljanu sun yi taron gaggawa a kansa saboda ya takura musu wajen taimaka al'umma da cire aljanu, musamman ma idan sun shiga jikinsu, da kuma ba su taimako na cututtuka daban-daban. Dr. Yakubu Mai Gida Kacakon ya bayyana haka ne a yau sa'ilin da yake ganawa da manema labarai lokacin da yake cire wata matashiya aljanu waɗanda suka hana ta sakat, suka hana ta rawan gaban hantsi. A lokacin da ake cire aljanun ne sai wani jigo daga cikin aljanu ya bayyana, kuma har ma ana tunanin kakan aljanu ne, wanda ya ce ya fito ne daga can tsibirin Hulunu, wato dai inda rana ba ta faɗuwa. Kuma shine tsibirin da aka itibakin cewar aljanu sun fi yawa a faɗin duniya a can. Inda a yayin ruƙiyar ya jawo mai gida kacakon kunne cewar matuƙar ya ci gaba da yin ruƙiya yana raba shi da mutane, to babu shakka zai tsinci talatarsa a Laraba. Ga ma dai ruƙiyar da ake yi a lokacin da shi wancan aljani da ake tunanin jigo ne cikin aljanu ya yi masa gargaɗi.
Ba fa kai ka fara takura mana ba, ƙanin mahaifinta ya mana azabar da tafi wacce kai mana.
Ni ma ni ne maka tukunna wala ni ma akwai wata tukunna.
Ƙanin mahaifinta ya yi iyayensa.
Da zan azabtar da kai.
Amma da izinin Ubangiji.
Da zan maka azaba ba haka zan maka ba.
Bakin ƙarshen wahala tsakanina da ita, ni ma ina tausayinta.
Har ila mai gida Kacako ya ce wannan barazana fa ba ta hana shi ci gaba da taimaka al'umma. Har ma ya ƙara da cewa Hammaka da Madina suna bin sa su ne masa gargaɗi, to amma dai hakan ba zai hana shi ci gaba da taimakon al'umma ba.
Wannan ai bai kai wata barazana ma da za a kalle ta ba. Wannan son tabbatar maka da cewa duk wanda yake yin wannan harkar ta ruƙuya dan Allah, in dai dan Allah kake yi, to zai wahala baka samu barazana ko hasada ta mutane ko ta aljanu ba. Da mutane ke hasada haka aljanu ke yin hasada. Da haka wannan kare ba zai firgita ka ba in ka san dan Allah kake. Wani aljanu ya taɓa gaya ma ya ce a takai sai yake cewa duk Asabar sai sun yi mitin a kaina ya za su yi da ni.
Shi ma dai wani ƙwararre masanin magungunan da suka shafi addini da kuma ba da tallafin abin da ya shafi aljanu, wato Dr. Mamman Adamu Garejin Kamilu da ke unguwar Ɗorayi a nan Kano, ya ce maganar Dr. Yakubu Mai Gida Kacakan gaskiya ce, domin ku aljanu suna firgita irin masu sana'ar su ta cire aljanu ta hanyoyi iri daban-daban. Amma batun su yi taro domin su yi wa mai cire su barazana, Dr. Mamman ɗin ya ce wannan lamari dai sabon abu ne da ba su taɓa jinsa ba.
Magana ta hakika dai abin da suka fi shine idan kana aika aljanu kana ruqiya, sukan zo maka da dare in kana bacci su firgita ka, su zo a sufusin aljanu ko da kofato da abubuwa daban-daban suke zaune jinnu su firgita ka. Amma dai magana ta hakika su mutun su to akan ya su mutun wannan dai gaskiya ala halin da.
To shin ko ɗan adam na da ƙarfin da zai iya zama barazana ga aljani? Tambayar kenan da filin Inda Ranka ya miƙa wa Professor Sani Lawan Malumfashi, masanin halayyar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero da ke nan Kano, inda ya ce tabbas ɗan adam ka iya dagula wa aljani lissafi ta hanyoyi iri daban-daban, domin ku Allah ya hore musu abubuwa da yawa.
Ɗan adam yana da ƙarfi, ƙarfi iya ƙarfi, ƙarfin da yake iya mallakar iska, ya sarrafa iska. Kuma in an ce mallakar iska, har da iska da aka sani mai kaɗawa, kuma har da iska da aka sani ta aljani. Ɗan adam yana da ƙarfi da babu wata dabba a duniya da ɗan adam baya kamawa ya sarrafa ta yadda ya ga dama, kuma ta masa aiki iya irin aikin da yake so.
Dr. Sani Lawan Manumfashi kenan, malami a Jami'ar Bayero. Sai dai Dr. Tahir Adam Baba Impossible ya ce har yanzu yana kan bakansa na cewar aljanu ba sa yin mitin, ba sa iya yin wasu abubuwa da al'umma ka iya yi, kamar ɗaga waya ko sarrafa kwamfuta, wanda a baya masu wannan sana'a suka ce suna yi, inda ya ce wannan al'amari bai wuce shifcin giza ba.
Babu wani aljani da zai zo har ya ce yo aljani ma iya wani kidnapping. Haka wancan lokacin ba kuka ce wai aljani wai a MTN yayi magana. To wannan ƙarya sai wahalar da mutane kuke. Mu mun kalubanci malamai. Shin za a yi magana da aljannin nan ta bakin mara lafiya? In akwai malamin duk da yake garin nan mun kalubalance su. Su fito su yi magana mana su tabbatar. Abin da ƙarya ce buge ce, in ko ba da sunan addini bori ne, da su da bori ba su da bambanci.
Dr. Tahir Adam kenan Baba Impossible. To a yau ma'anan za mu tsisa aya, sai kuma a shirye-shiryenmu na gaba. Gwamnatin Kano ta amince da dokar kafa hukumar lura da nakasassu a jihar Kano. Wannan doka dai ta biyo bayan sa'alewar da majalisar dokokin jihar Kano suka yi. Shi ita kuma gwamnatin Kano ta amince da kafa hukuma sukutun da guda wacce za ta kula da al'amuran nakasassu a faɗin jihar Kano gaba ɗaya. Haka ne sanya Profesa Jibril Iso, malami a jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya shigo tare da gode wa gwamnatin Kano da majalisar dokokin Kano, inda ya ce kafa wannan hukuma za ta taimaka na kasassu gaya wajen gabatar da al'amuransu, su ma su shiga a dama da su cikin al'amuran jama'a.
Ina son zan miƙa godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Kano wanda ya zo ya yi mana abin da ba a taɓa yi mana ba, wato ainihin ƙirƙiro wato commission na people living with disabilities, wato masu larura-larura iri na kamar a ce rashin gani, rashin ji, rashin kafa da shauransu. To shi ne nake so in zo in miƙa godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Kano da kuma 'yan majalisa, musamman speaker da deputy speaker da clerk na House of Assembly. Gaskiya sun yi ƙoƙari akan wato ainihin ƙirƙirar wannan kwamishin.
Farfesa Jibrin Isa kenan. Allah ya sanya a dace. To a yadda muke tunkarar zaɓukan shekarar 2023, al'ummar garin Rimin Dako da ke ƙaramar hukumar Bagwai sun ce lokaci yayi da ya kamata a rama biki. Inda matasan yankin suka ce yanzu lokaci yayi da duk ɗan siyasar da bai hidimta musu ba, to su ma dai ba lallai su hidimta masa ba, musamman ma a wannan kakar zaɓe da take karatowa. Matasan yankin sun bayyana inda ranka cewar da gwanar Dawakin Tofa zuwa Bagwai ta yi lalacewar da ko kare ba zai iya binta ba, ballantana a ce ɗan adam. Har ma guda daga cikin waɗannan matasa ya bayyana matsayinsu game da wannan tafiya.
To lillahi wa rasulihi, har yanzu mu dai wannan rafi shine yake matuƙar damun mu, saboda haka muke kawo kokenmu ga gwamnati ta shiga cikin wannan lamari domin abin ya isa. Domin ba na mantuwa a kwanan nan abin da ya faru, an kawo marasa lafiya, daga ƙarshe ana kallon su suna ta suma, an rasa yadda za a yi. Kuma an ce an rubuta takarda, an kuma rubuta, an kuma rubuta akan wannan gada, amma har yanzu. To saboda haka da Allah da Allah muke gaya wa hukuma, gwamnati ta shiga cikin wannan lamari.
To ba iya Ado Magaji ne kaɗai ya magana ba, akwai tarin matasa da suka bayyana ra'ayoyinsu, da haka sai a kasance da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Za kuma mu tuntuɓi mahukunta don jin shin ina dalilin ƙyala waccan hanya da ma sauran hanyoyin jihar Kano suka kacaccale, musamman ma hanyoyin yankunan karkara. To wannan kenan. A yau ne jami'in gidan gyaran halin nan da ake zargi da bindiga mai sana'ar sayar da goro da taba sigari a kusa da gidan gyaran halin Goron Dutse ya sake gurfana a gaban kotu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da su ma matasan nan da ake zargi da kashe wani ɗan sanda na jakar suka bayyana a kotu. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban waɗannan labarai.
Tun da fara dai an fara gurfanar da Adamu Muktar a kotun majistare bisa kwashe tuhumar kisan kai, amma sakamakon rashin hurumin kotun yasa aka jira shawarin gwamnati, inda a yau aka gurfanar da shi a babbar kotun jiha mai lamba 2 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Diji Aboki. Lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara, Barista Lamid Abba Soron Ɗinki, ya roƙi kotu da a karanto masa ƙunshin tuhumar. A nan ne kotu ta tambayi wanda ake tuhuma cewar ko yana da lauyan da zai kare shi, nan take ya ce yana da shi, amma bai san inda lauyan yake ba. Ya bayyana kotu cewar shi dai an ce da shi ‘yan uwansa sun ɗaukan masa lauya, amma bai taɓa ganinsa ba. Kotun ta ce da shi a cikin mutanen da ke wannan kotun ko akwai ɗan uwansa, ya ce babu. Hakan yasa kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 21 ga watan 11 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana dai zargin sa da harbe wani matashi a kusa da gidan gyaran hali da ke Goron Dutse sakamakon wata sa'insa akan taba sigari.
Kotu.
A wani labarin kuma daga dai wannan kotun wadda mai shari'a Diji Aboki take jagoranta, nan ma dai an gabatar da matasan nan wato Samayi Ibrahim da Muhammad Usman, inda ake zargin su tun a baya da tuhumar kisan kai. Rashin lauyan Da zai tsaya musu yasa aka ɗage zaman zuwa ranar 21 ga watan 11 na wannan shekarar. Ana da zargin su da kashe jami'in ɗan sanda a unguwar Jakara. Hakan yasa aka gurfanar da su a gaban kotun.
To an gaida Baka Noma da kuma rahoton ka ne za mu tsahirta mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello. To madalla. Yanzu kuma sai babbar kotun jiha mai lamba 1 da ke zamanta Audu Bako Sakatariya ƙarƙashin jagorancin babban jojin jiha wato Justice Nura Sagir Umar. Inda kotun ta yi watsi da ƙarar da wasu matuƙa baburan adadin sau suka shigar, inda suke ƙarar hukumar Karota game da batun lasisin tuƙin ababen hawa da aka fi sani da riding permit, inda suka yi ƙorafin cewar hukumar ta Karota ba ta da hurumin tilasta su yin riding permit ɗin. To amma da zaman kotun na yau, bayan gabatar da nazari, mai shari'a Justice Nura Sagir Umar ya kori wannan ƙara. Haka ne sanya jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta Karota na Bilisi Abubakar Kofar na Isa ke kira da matukan baburan adaidaita sahu cewar lokaci yayi da za a zo domin sabunta riding permit.
To alhamdulillahi, a wannan rana kotu ta kori wannan ƙara kuma ta tabbatar cewa hukumar Karota tana da iko, tana da hurumi ta tilasta musu sabunta wannan famit duk shekara. Saboda haka yana da kyau mai kira da babban murya direbobin a daidaita sahu da shugabanninsu cewa su yi ƙoƙari su bi umarnin kotu domin gujewa dukkan wata matsala da za ta faru a yayin wannan sabunta famit idan an zo.
Abin jira dai a gani shine shin ko waɗanda shigar da wannan ƙara za su ɗaukaka ƙara? To lokaci ne kaɗai zai tabbatar da hakan. Daga can jihar Imo kuma aikin wani uba ne ya kwaɓe bayan da ake zargin ya nuna tsantsan rashin tausayi ga 'yarsa 'yan watanni 2 da haihuwa. Bayan da tsananin kuka da dare ya sanya ya jifa da ita kuma hannunta ya karye. Bayan da ya karye kuma har ta kai a yanzu an yanke hannun jaririyar. Wakiliyar Umar Kair Abokar Ungwaggo tana da ci gaban labari.
Magidancin mai suna Confidence Amatobi, ɗan kimanin shekaru 31 a duniya, ya karya hannun ɗan nasa ne sakamakon damunsa da ya yi da kuka yana tsaka da sharar barci. Mr. Confidence ya ɗaure hannun yaron mai suna Miracle da igiya wanda ya yi sanadin karyewar hannunsa na dama. Wanda ya yi sanadin karyewar hannunsa na dama. Lamarin ya faru ne a daidai lokacin da mahaifiyar yaron ke ban ɗaki. Hakan ya sa bayan ya aikata aika-aikar ya kulle ɗan da uwar a ɗaki, tare da ƙwace mata waya don gudun kar ta sanar da mutane. Bayan kwanaki 2 matar tasa ta samu ta fito tare da sanar da maƙota. Hakan ya sa jami'an bijilanti suka kama shi, sai dai Mr. Confidence ya tsere. Hakan ya sa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ƙungiyar mata 'yan jaridu a ƙasar nan ke kira ga gwamnatin jihar ta Imo don ganin an hukunta Confidence.
To an gaida 'yar mata Ungwaggo kuma da fatan gani ga wani ayya ishi wani tsoron Allah. Dauɗa ƙarin ƙarfi iji 'yan magana, mutumin ɗan ƙasar Iran da ya shekaru 50 bai yi wanka ba, ƙarshe dai ya riga mu gidan gaskiya. Ga dai ƙarin bayani daga bakin wakilinmu mu fitawu Mahmud Sanka.
Mutumin mai suna Amo Aji da ake wa laƙabi da Ɗan Dukununu ya ce dalilinsa na jin tsoron yin wanka, yin wankan na sa shi rashin lafiya ne. A yau ne jaridar Punch ta rawaito rasuwar Amo Aji. Amo Aji dai ya rasu ne a yankin Dijga da ke kudancin Iran. Ya rasu ne yana da shekaru 94 a duniya. Jaridar ta ce ya shafe fiye da shekara 50 a duniya ba tare da ya yi wanka ba. Dama Hausa na cewa inda ranka ka sha kallo.
To ai dama kulli nafsin za'iqatul mauti. A ɓangaren mu na neman taimako kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Salisu Muhammad Yusuf. Salisu Muhammad Yusuf dai shekarunsa 10 ne a duniya, yana kuma fama da lalura. Mahukunta kuma asibitin a koyarwa na Malam Aminu Kano suka nemi naira 147,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Iyayensa dai sun ce ba su da wannan kuɗi, fatan bayan Allah za a taimaka. Har yanzu dai filin Inda Ranka yana ci gaba da nema wa yaron nan mai shekaru 9 wanda ya faɗo daga mota akan hanyarsa ta koma garin su can Tudun Wada, wato dai matashin nan mai suna Muhammad Ahmad wanda mazaunansa suka fashe. Wannan yaro dai har yanzu idanun a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ta ba haya ta wata roba aka fito masa da ita ta gefe, a nan yake ba hayar. Kuma mahukunta na wannan asibiti na Aminu Kano har yanzu dai suna neman bayan Allah da a taimaka masa da naira 140,000 a matsayin kuɗin da za a fara taɓa shi domin dai yi masa aiki. Na tabbata idan mai sauraro ya ga wannan yaro to babu shakka zai tausaya saboda halin tashin hankali da yake ciki. Da fatan bayan Allah za a taimaki wannan yaro mai suna Muhammad. Sai kuma takarda ta Suleiman Aliyu Bakin Ruwa da shi kuma da yake neman taimakon ku ya bayan Allah taimaka masa da naira 92,000 domin dai a samu a yi masa aiki mafitsara a asibitin kula da mafitsara na Abubakar Imam Yolaji. Fatan bayan Allah za a taru a taimaka.
Ɗaya kuma abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.